An tambayi ɗaya daga cikin as-salihun, ɗaya daga cikin mutanen arziki, mutanen kirki bayan Allah, me yasa idan ka tashi roƙon Allah sai ka roƙi Allah cewa Allah ka yi min albarka a cikin kaza, Allah ka bani abu kaza mai albarka? Kana roƙon Allah ka yi min arziki mai albarka, amma baka cewa kawai Allah ka bani arziki, Allah ka bani yaya. Sai ce eh haka ne. Ya ce ai shi arziki babu wata halittar Allah da Allah bai halicce ta da gwargwadon arzikinta ba, amma albarka ba kowa ne Allah yake ma albarka ba. Idan ka yi sa'a ka samu arziki mai albarka fa ni'ima, sai wanzu ya daɗe ya amfane ka, ya amfane al'umma. Idan ya'ya ne ka tashi karo za ka kana neman Allah baka abin haihuwa, ka ce Allah ka bani mai albarka. Wannan 'ya'yan in aka baka mai albarka sai ya amfanar da ka, sai ya amfanar da zuri'a, ko ya amfanar da duniya baki ɗaya. So idan abu na da albarka zai zama mai amfani ne ga kowa da kowa. Shi yasa kullum addu'a sai ka yakan ce Allah, Allahumma rzuqna albarkata fil rizq wal mal wa fil ahl. Allah Ubangiji ka yi mana albarka a cikin arzikin da ka yi mana. Allah ka sanya mana albarka a cikin iyalin nan da ka bamu. Allah ka sanya mana albarka. In mulki ne Allah ya baka, roki Allah ya sanya mishi albarka. Allah ya sa mishi albarka. Ba kowa ne ke tadabbarin wannan kyakkyawar ɗabi'a ba. Shi yasa na buɗe wannan zama mai albarka da cewa duk abin da za ka yi, Allah Ubangiji ka roki Allah ya sanya maka albarka a cikinsa.